إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwa masu albarka, a wannan aji na koyon karatun tauhidi, aqida da kuma fiqihu, ina mana sallama da gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine karatunmu na huɗu a cikin wato darasin tauhidi da aqida wanda muke karatu a cikin wannan littafi na Muqaddimatur Risala ta Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, wanda a karatunmu na baya, in ba a manta ba, mun fara malam da yake cewa babu ma tantiqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat. Malam ya fara mana bayani akan cewa babin da zai magana akan abubuwan da harshe yake furtawa, zukata suke ƙudurcewa na al'amura da suka zamanto wajibi a addini. Malam ce daga cikinsu akwai na farko shine imani a zuciya da kuma furtawa a harshe cewa annallaha ilahun wahidun la ilaha gairuhu, cewa lallai Allah abun bauta ne guda ɗaya, babu wani abun bauta kuma bayan shi. Kan wannan jimla ta farko wato muke aƙida ta farko ta musulmi kenan, wanda babu wacce aƙidar musulmi da tafi ta tsada. Domin in ka duba, kamar yadda muka bayyana a baya cewa ita wannan jumla jumla ce wanda a ƙur'ani aka samo ta, ayoyin alƙur'ani su suka tabbatar da wannan magana. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim da sauran ayoyi. Sannan wannan jimla, abin da ya sa muka ce ita ce aƙida mafi girma daga cikin aƙidan musulmai, cewa Allah ta'ala ya aiko manzanni, ya sauke littattafai ne ga baki ɗayansu domin tabbatar da wannan magana da ta zo a cikin wannan jimla, annallaha ilahun wahidun la ilaha gairuhu. Don wannan aka sauke littattafai, don wannan aka aiko manzanni. Sannan don wannan Allah ya halicci mutane ga baki ɗaya da aljanu, da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, domin tabbatar da wannan jimla ce, annallaha ilahun wahidun la ilaha gairuhu. Sannan mun ji cewa wannan jimla tana daga cikin wato nau'uka guda uku na tauhidi. Domin in ba ku manta ba, dama mun ce akwai abubuwa guda shida a ƙarƙashin wannan jimla da ya kamata a san su. Sune yanzu mun ƙirga uku a ciki, cewa daga Ƙur'ani aka ciro wannan aƙida tamu ta annallaha ilahun wahidun la ilaha ghairuhu, cewa wannan aƙida tamu ta annallaha ilahun wahidun la ilaha ghairuhu, domin ita ne Allah ya aiko manzanni, ya sauke littattafai, kuma ya halicce mu gabaki ɗaya, aljanunmu da mutanenmu. Sannan kuma abu na uku ko na huɗu, wato wannan jimla tana cikin nau'ukan tauhidi guda uku. To yanzu abin da muke ciki shine bayani akan wannan nau'uka na tauhidi guda uku, wanda mun ɗauki abu na farko shine tauhidul uluhiyya. Kamar yadda muka ambata, tauhidi ya kasu gida uku. Mun ji magana akan masu inkarin cewa ba a raba tauhidi gida uku ba, kuma mun yi bayani akan lalacewan wannan magana tasu. To nau'ukan tauhidi guda uku dai kamar yadda muka ambata su ne tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wanda mun fara tauhidi bayani akan nau'in tauhidi na farko, wanda shi ne ma'anan wannan jumla ta annallaha ilahun wahidun la ilaha ghairuhu. Tauhidul uluhiyya shine wato kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah a cikin uluhiyya, wato ka yadda Allah shi kaɗai ne a uluhiyya, wato shi kaɗai ne a wurin bauta, shi kaɗai za a bautawa. Wannan shi ne tauhidi na farko. Jama'a, kafin mu ci gaba da bayani yanzu, Ayoyin da muka kawo wancan satin game da tabbatar da tauhidul uluhiyya ɗin nan da misalai da muka ta yi gaba ɗaya, duk abubuwa ne wanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu menene kuskure cewa akwai tauhidul uluhiyya? Menene matsala? In ba mutum ya san ya ƙunshe wani ƙunshi mai wari ba, babu yadda za a yi faɗa da raba tauhidi da aka yi gida uku. Amma muna tafe za mu ji sauran. A wurin bayani akan tauhidul uluhiyya, mun tabbatar da cewa shi ne tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, kuma mun yi bayani cewa shi bauta ba shi ne kaɗai sallah, azumi da sauransu ba. Akwai nau'uka na bauta da yawa wanda ma shirka yana iya shiga cikinsu da yawa, wanda mun yi misali da addu'a, neman taimako da neman agaji da neman tsari, wanda mun ji yadda mutane suke amfani da su, suke kaucewa, suke faɗawa shirka a wurin addu'a ko neman taimako ko agaji ko neman tsari. Sai abu na gaba daga cikin waɗannan misalai da za mu ɗan ƙara, akwai alkhawfu, tsoro. Tsoro shi ma ibada ne. Tsoro kala biyu ne: akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro kuma wanda ibada ne, wanda ba a yi wa kowa irin wannan tsoron sai Allah. Yanzu misali, kuna zaune kuna ɗan hutawa, kawai sai gidan zoo ya buɗe, ya ɓalle, zaki ya fito yau kanku, kun ga za ku gudu. Ba za ku ce in kun gudu kun ji tsoro, kuma in kun ji tsoro kun yi shirka ba. Wannan ɗabi'a ta ɗan adam, dole ka gudu wa abin da zai cutar da kai, ko kuma ka ga kunama a kusa da kai dole ka tashi, ko maciji, ko kuma mata suna taro ɗin suna zaune, ƙadangare ya faɗo tsakiyansu, kaga za su watse. Wannan ba tsoro ne wanda ake magana akan cewa wato yana zamantowa shirka ba. A'a, tsoro mutum yana tsoron wani ɗan adam irin shi cewa zai iya cutar da shi irin cutar da ba mai iya yi sai Allah. Kamar yadda wasu suke tsoron shehunansu, suna ganin cewa idan sun saɓa musu to za su iya shiga masifa, shehunansu za su iya sa musu wasu abubuwa na cutarwa. Kaga duk wanda yake wani irin wannan tsoron, shikenan ya halaka, ya ɗauke shi ya ba shi haƙƙi na Allah, domin babu wanda zai iya cutar da kai ko ya amfana da kai sai Allah. Allah ne kawai yake da wannan. Sai abu na gaba, arraja'u, fata, fatan samun wani alheri, fatan samun wani amfani. To shi ma wannan wato ibada ne. Duk wani abun da ba mu iya baka shi sai Allah, idan kai tunanin samun shi a wurin wani, kamar yadda su dai masu riƙo ga shehunan nan suke yi, suna ganin idan sun riƙe wane ba za su samu alkhairai na duniya, kamar yadda kwanaki aka yi ta fafatawa cewa wai wani shehi duk almajiran shi, duk wanda ya so shi to baya taɓa yin talauci. Shi yasa suke buga misali wai duka shehunan da suka zamanto almajiran wannan shehi dukkansu babu talaka. Na to Allah sarki. Kaga talauci ba shi ba ne yake nuna cewa Allah baya son mutum. Sannan kuma wadata na dukiya da kuɗi ba shi ne yake nuna cewa Allah yana son mutum ba. Wannan jarrabawa ce da Allah ke jarrabar mutane, kuma inda yadda suke faɗin gaskiya ne, da shehunan nasu ba su na yin rashin lafiya ba, ‘ya'yansu ba su na yin rashin lafiya ba, sannan kuma ba su taɓa jin yunwa ba. Ya kamata su zauna kawai koyaushe a ƙoshe ne. In dai har irin abin da suke faɗin gaskiya ne, da duk wani abin da ke samun ɗan adam na cutuwa, rashin jin daɗi, kama daga rashin lafiya, kama daga yunwa, kama daga rashi, duka wannan bai kamata ya same su ba, bai kamata ya samu almajiransu ba. Idan su wa'annan jagororin 419 ɗin ya zamanto suna cuwa-cuwansu, suna tsafe-tsafe, suna tsubbu, suna yi wa 'yan siyasa aiki, ana ba su maƙudan kuɗaɗe. To idan kun nuna mana su kun ce dukkansu babu talaka kuma dukkansu almajiran shehu wane ne, to ina kuma mabiyanku? Ya muke ganin su cikin yunwa, cikin wahala, cikin talauci? To mun san wannan abin da ya same su na yunwa da wahala da talauci, haka Allah ya tsara. Son shehunan su ko ƙin shehunai bare sa wannan abun ya same su ba. Saboda haka duk wani fatan samun wani abu na amfani a wurin Allah ake neman shi. Haka tawakkali shi ma ibada ne, ba a dogaro ga kowa sai Allah.
Kamar da na ga wani daga cikin malaman waɗannan mutane kwanan nan yana rubutawa a Facebook, yana cewa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka dogara. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kanshi Allah ya ce mai ya dogara ga Allah. Allah ya ce mai wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamut. Ka dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, wasabbih bihamdihi, kuma kai tasbihi tare da gode mishi. Wani wuri kuma ya ce mishi wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, innaka alal haqqil mubin, lalle kana kan gaskiya bayyaniya. Haka Allah ya gama duka, ya ce wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kuma ga Allah za ku dogara in kun kasance mu'mini. To kun ga kenan mutum ya ce ya dogara ga manzon Allah, to ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba manzon Allah, ya yi shirka. Ba a dogaro ga kowa sai Allah. Haka manzon Allah ke gaya mana, yake ce mana law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra. Manzon Allah ya ce mana da za ku dogara ga Allah ba da ni ba fa. Manzon Allah bai ce da za ku dogara da ni ba, ya ce da za ku dogara ga Allah dogaro na haƙiƙa, to da ya azurta ku kuma yadda ke azurta tsuntsu. Ya ce ba ku ganin tsuntsu yana ta fita washe gari babu komai a cikin shi, ya dawo kuma cikin shi a cike. Kullum tsuntsu haka yake, baya kwana wai ya ajiye wani abinci da zai ci gobe, a'a, zai dogara ga Allah ne kawai, ya jira gari ya waye ya fita, kuma ya dawo a ƙoshe ya kwana, gobe ma haka. Manzo Allah ya ce da za mu dogara ga Allah dogaro na gaskiya, cikakken dogaro, to da ya azurta mu kamar yadda ke azurta tsuntsu. To manzo Allah bai ce da za ku dogara da ni ba. Da haka shirka ne mutum ya ce ya dogara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan duk suna yi wai saboda su nuna mutane sun fi kowa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne. Kuma ita ibada, duk wata ibada akwai yadda ake yin ta. Ba mutum ba ne zai tsaro yadda yake so ya ce ga yadda zai yi wannan ibada. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana ne a cikin mai da'a. Duk abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya ce ka bari, ka bari. Wannan shine cikan soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya musu in har da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Ku bi ni, in ji manzon Allah. In kuna son Allah ku bi ni. Yuhibbukumullahu, in kun yi haka to Allah zai so ku. To yanzu Allah zai so wanda baya son manzon Allah? To son manzon Allah kuma shine bin manzon Allah da bin Allah. Wannan shine son Allah kuma shine son manzon Allah. Yi musu biyayya. Mutum ya zamanto baya son manzon Allah, Allah ya so shi, ba zai yiwu ba. Sannan a tawakkali, kamar yadda muka faɗa, ibada ne. Bayan annabawa da manzanni, haka mala'iku su ma mutum ba zai ce ya dogara ga mala'ika wane ba. Wannan shi ma shirka ne. Babu wani wanda za a dogara da shi sai Allah. Wannan shine abin da ya tabbata cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na gaba daga cikin abubuwa da suka zamanto ibada ne, akwai azzabahu, yanka. Yanka ibada ne. Duk wanda ya yanka ga wani Allah to yayi shirka. Kan masu yanka wa aljanu, mutum ya je wurin boka, boka ya ce to aljanu na son a zubar da jini, a je a samu baƙin taure ko baƙin kaza ko baƙar kaza a yanka. To duk wanda boka ya sa shi ya yanka abu, to ya yanka wa aljanu, ya yi wa Allah ta'ala shirka. Domin shi zuwa gun bokan karan kanshi tukunna, daga zuwan ma kawai mutum sallan shi na kwana 40 ba za su karɓu ba, balle ma har ya je ya gaskata shi. In ya gaskata shi kuma to ya kafirce abin da aka sake wa annabi. Haka annabi ya faɗa, ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wurin boka ko mai dube kuma ya gaskata shi akan abin da yake faɗa, to haƙiƙa ya kafirce abin da aka sauke wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga boka har ya saka kai yanka, ka je ka sayi abu mai tsada ka yanka, kaga wannan masifa ta kai masifa. Saboda haka yanka ibada ce, dan Allah ake yin ta. Ka yi baƙi za ka kama dabba ka yanka domin karrama su, wannan aikin lada ne. Ko kuma lokacin Kana so ka yi sadaka na ibada, kama dabba ka yanka domin sadaka, domin neman kusanci ga Allah, wannan ibada ce. To ba a zubar da jini a yanka don wani wanda ba Allah ba. Wannan shirka ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce ka gaya musu, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce musu lallai sallata da yankana da rayuwata da mutuwata gabaki ɗayansu ga Allah nake yin su. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Ka gani? Haka kuma Allah ya ce mana fasalli li rabbika wanhar, kai sallah da yanka domin Ubangijinka, ga Ubangijinka. To yanka ibada ne, shi ma shirka yana shiga cikin shi. Jama'a, abu na gaba game da abin da ya shafi wato ita wannan jumla ta annallaha ilahun wahidun la ilaha gairuhu, shine ita wannan jimla wato ita ce fassara fa na la ilaha illallah, tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai da kuma kore bauta ga wani, duk wani wanda ba Allah ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. To jama'a, ya kamata mu san ma'anar la ilaha illallah a wurin Ahlus sunna, masu bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wurin wasu wanda ba su ba, sai ku gane ta ina wasu masifun da wasu batan kuma suke bullowa da wasu kafircin. Abu na farko, akwai mutane mabambanta 'yan bid'a kashi-kashi da suke bawa ita la ilaha illallah ɗin nan ma'ana daban, wanda suke ɗaura kuma wasu abubuwa akan wa'annan ma'ana suke halakar da al'umma. Abu na farko shine, misali a cikin sufaye akwai masu fassara ma'anar la ilaha illallah da cewa babu wani abun bauta wanda ake bautawa in ba Allah ba ne. Ma'ana duk wani abun da aka bautawa, in dai har an bauta mishi, to shi ɗin Allah ne. Domin in ba Allah ba ne, bai taɓa yiwuwa a bauta mishi ba. Kaga wata muguwar fassara? Wannan fassarar, jama'a, ita ce fassarar da Shehu Ahmadu Tijjani yi wa la ilaha illallah a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Domin ya yi wata magana yake cewa wa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wa la sajada illa lillahi li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas wa tilka al-ma'budat. Yake cewa duk wani mai bauta ko sujjada da kaga yana bauta ko yana sujjada ga wani abun da ba Allah ba a zahiri, a zahiri kaga yana yi wa sujjada akuya ko shanu ko gunki ko wani abu, ba shine zahirin abin da ka gani ba? To Shehu Tijjani yake cewa fa ma abada wala sajada illa lillahi, to bai yi wannan ibada ba, bai yi wannan sujjada ba in ba ga Allah ba. Li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas, domin Allah shine wanda ya tajalli ya shiga cikin wannan abubuwan da ake bautawa. Yake cewa in ba dan Allah ya shiga cikin wannan abubuwan ya narke a cikin su ba, to da bare yiwu a bauta musu ba. In kuma aka bauta musu, ba wai Allah ba ne a cikin su ba, su din ba wai alloli ba ne, su din ba Allah ba ne aka bauta musu, to da za su fashe su narke saboda girman haƙƙin Allah. Kaman ka tambaye shi, to me dalilin ka cewa duk abin da aka bauta wa abun Allah ne? Sai ya ce ai Allah ya ce ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Wai ya kai Musa, ni ɗin nan ni ne Allah, babu wani abun bauta wanda ba ni ba ne. Ma'ana duk wani abu da aka bautawa to ni ne ai wannan abun. Kun ga inda wannan kafircin ya fito? Sannan Khawarijawa, ma'anar la ilaha illallah a wurinsu shine la hukma illa lillah ko la hakima illa lillah, ma'ana babu mai yin hukunci sai Allah, wai shine ma'anar la ilaha illallah. Yasa duk wanda ya zamanto ya hukunci ba da abin da Allah ya sauke ba, su babu ruwansu da mai hukuncin, da wanda yake shugaban mai hukuncin, da wanda yake rayuwa a ƙarƙashin shi, duka sun zama kafirai. Wannan shine a wurin su tauhidul hakimiyya kenan, wai shine ma'anar la ilaha illallah a wurin su. Wasu kuma a wurin su ma'anar la ilaha illallah shine wai la khaliqa illallah, wai babu mai halitta sai Allah. In dai ka yarda Allah ne kaɗai mai halitta, to shikenan kai mumini ne mai imani. Duk abin da kai ba abin da zai samu imani ka in dai ka yarda Allah shine mai halitta. To da sauran dai duka fassarori. To abin da ya kamata mutum ya yi shine ya riƙe asalin fassara ta gaskiya wanda Ahlus sunna suke tafiya a kanta, ta yadda duk wata fassara da ta zo wanda ba ita ba kawai babu ruwan shi da ita. Shi ma'anar la ilaha illallah shine la ma'buda bi haqqin illallah, babu abin bauta bisa cancanta wanda shi ne cancanta a bauta mai sai Allah shi kaɗai. Ma'ana kenan duk wani abun da aka bauta wa, eh lalle ga dai mun san ana bauta abubuwa, amma dukkansu babu wanda ya cancanta a bauta mai shi. Allah ne kawai da aka bauta wa aka yi bauta na gaskiya, shine kaɗai ya cancanta a bauta mai. Kuma duk wanda ya bauta wani wanda ba Allah ba, to yayi abun da ba cancanta ba, yayi kuma abun da ya zamanto kafirci. To wannan shine ma'anar la ilaha illallah a wurin Ahlus sunna, la ma'budu bi haqqin illallah, babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, shine kaɗai ya cancanta a bauta mai. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah a wurin Ahlus sunna. Sai abu na gaba, a ma'anar tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya shi kuma shine wato kaɗaita Allah da ayyukan shi. Mutum ya yarda cewa Allah shine kaɗai yake gudanar da duk abin da yake yi na ayyukan shi, babu mai taya shi. Shine mai halitta, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shi yake saukar da ruwan sama, yake fitar da tsirrai, shi yake girmar da mutane, yake sa rashin lafiya, yake warkarwa. Duk wani abu na gudanar da al'amuran duniyan nan, mutum ya yarda Allah shi kaɗai yake wannan. To in yi haka shine ya tabbatar da tauhidin rububiyya kenan, ya tabbatar da ubangijintaka ga Allah. Jama'a, abun mamaki, su Abu Jahal, kafiran da manzon Allah ya yaƙa, ba su da matsala a cikin tauhidin rububiyya. A tarihin duniya ma, wayanda aka samu suke da matsala a tauhidin rububiyya suna irin su Fir'auna. Su ma karan kansu Allah ya tabbatar mana cewa a zuciyansu sun san gaskiya, kawai wato saboda tsabar shaiɗanci da jayayya da ƙin gaskiya ne, amma sun san cewa duk abin da suke faɗi ƙarya suke yi. Hakan Allah ya gaya mana, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun tabbatar da abin da Annabi Musa yake gaya musu na gaskiya, sun san Allah shine Allah, shi yake komai, amma suka inkare, suka ja saboda girman kai da ƙin gaskiya. Amma abin mamaki, a wannan zamani namu wallahi an samu waɗanda a cikin tauhidin rububiyya ma suna yi wa Allah shirka. Amma suna ganin shehunansu su ne suke sarrafa duniya. Har ma wani yake cewa wai duk wani arziki da ake rabawa al'umma, ake rabawa bayi a duniya, sai ta biyo ta hannun Shehu Ibrahim Inyass. In ba haka ba kuma, idan arzikin ya zo direct daga Allah ya zo kan mutum, to arzikin zai halaka shi, ya kashe shi, saboda ya fi ƙarfin shi, bai iya tarewa, bai iya karɓa ba. Dole sai ta biyo ta hannun shi, shi kuma ya raba. Sannan sun ce suna da ƙudubai wanda su ne suke riƙe da duniya guda huɗu, ɗaya yana gabar, ɗaya yana yamma, ɗaya yana kudu, ɗaya yana arewa. Su suke gudanar da lamuran duniya. Jama'a, azurta da talautawa wannan mutane sun yarda shehunansu duk su suke yi. Haka duk wani abun da ya shafi wato a ba da kariya ko yaye masifa, duka waɗannan sun yarda shehunansu suna yi, kuma suna nan suna faɗi. Yau kam baran ma cika ku da iya magana ba, zan ɗan danna muku ku ji wasu abubuwan ma daga bakinsu, ku san cewa fa akwai masifa a kewaye da mu. Ga kaman wannan, ku saurara.
Wallahi Shehu Ibrahim ne maganin masifa. A jiya da dare ina kwana, wani mutane huɗu suka zo kaina da wuka da bindiga, suka ce tashi, na tashi. Gaba ɗaya na ga kamar suna gudan na duka na, wan kuma na sara ni. Ina kwance na Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Inda aka sara na ga jini ya fito shi da na kama wani ce Shehu Ibrahim, shan ga wurin ya like, jinin ya bar zuwa. Can shan kuma an buga min bindiga, in ce Shehu Ibrahim, da na taba wurin shan ga wurin ya like, jini ya bar zuwa. Wallahi tallahi jiyar tabbatar kamar Shehu shine maganin masifa, shine maganin duk wani lokacin da ke cikin wani bala'i, ka kira shi ya ci ya ji ka. To in ba dan Shehu Ibrahim, to ya zo gaba daga na yi wani caji na ce.
Da jama'a, kun ji irin abubuwan da muke gaya muku. Akwai abubuwa da yawa na kafirci wanda suna nan suna yawo, shi yasa dole a tashi tsaye a karantar da tauhidi, a fahimce shi, domin a kuɓuta daga sharrin irin waɗannan masharranta wanda sun fi wato a duk wani sharrin mai sharri hatsari. Babu wani sharrin da ke sharrin irin waɗannan, saboda su masu kira ne zuwa ga a zo a tafi jahannama har abada. Kaga wannan ai ƙarshen sharri kenan. Wanda zai zo ya same ka ya kashe ka ya raba ka da ranka, wallahi ya fi maka wanda zai zo ya maka irin wannan ta'addanci a cikin wato imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin su. A taƙaice dai, tauhidin rububiyya, ka yadda Allah shi yake komai, ba mai taya shi, ya kuma babu mai taimakon shi akan wannan abubuwa. Duk abin da wannan suke faɗi game da shehunansu na cewa suna aikata abubuwan da Allah ne yake aikatawa, wannan duka ba za mu taɓa karɓar su ba, za mu taɓa yadda da su ba. Sai abu na gaba shine tauhidul asma'i was sifat, shine kaɗaita Allah a cikin sunayen shi da kuma sifofin shi, a yadda Allah yana da sunaye. A taƙaice za mu ɗan yi bayani in an samu gaban da ya kamata a yi magana akan al'asma was sifat musamman sai a yi. Dole a yadda Allah yana da sunaye, kuma ba a sama wa Allah wata suna sai sunan da ya kira kanshi da shi ko sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi. Wannan shine inda ake sama wa Allah sunaye. Haka nan sifofi, duk sifar da Allah sifanta kanshi da shi ko kuma manzon Allah sifanta Allah da shi, dole a yadda da shi. Sannan kuma ba za a kwatanta Allah da komai ba a cikin wannan sifofi nashi, kamar yadda a karatu na gaba za mu ji wasu ƙa'idoji akan sifofin Allah. Shine abin da za mu tashi a karatu na gaba. Domin bayan ya ce annallaha ilahun wahid la ilaha ghairuhu ɗin nan, sai ce wala shabiha lahu wala nazira lahu wala walad lahu wala walida lahu wala sahibat lahu wala sharika lahu. To a nan jama'a za mu faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi a sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yadda ake tabbatar da su a aƙida ta Ahlus sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.